Wata sabuwa yanzu-yanzun an kai ma shugaban ƙasar Amerika wani mummunan hari, wanda aƙalla an kashe mutum 40 sannan an jikkata wasu da dama. Ko da wane lokaci shi dai irin wannan faɗace-faɗace na babu gaira babu dalili, babu wanda ya tsira daga shi. Talakawa a kama su a kashe, shugabanni su ma a kama su a kashe. Musamman dai su talakawa ko da wane lokaci su aka fi kashewa, domin dama su ne suka fi yawa. Su kuma mafi yawanci shugabanni ana musu juyin mulki ne, wanda kuma za ka ga duk wani shugaba da aka yi ma juyin mulki, ko dai wajen yunƙurin ƙwace mulkin nan a kashe shi, ko kuma daga baya in an gama juyin mulkin a kashe shi. Tunda ka san duk inda aka ce an yi juyin mulki, to za ka samu wasu ƙasashe na fararen hula wanda za su ce su kuma ba su yarda da wannan juyin mulkin ba. A ƙarshe ita wannan ƙasar da aka yi juyin mulki za su ci gaba da kawo mata hare-hare. To ganin haka sai ka ga shi shugaban ƙasar da aka yi ma juyin mulki, ko da lokacin juyin mulkin nan ba a kashe shi ba, to sai ka ga lallai take yanke sun kashe shi, saboda wanda yake kan mulkin ya san cewar yanzu shi ma ko da wani lokaci in ta kama za a iya kashe shi. Duk da dai mafi yawanci yanzu za ka ga ko da an yi juyin mulki, sai dai ita ƙasar a kafa mata takunkumi, duk wani abu na rayuwa a dinga hana wannan ƙasa. To amma duk da haka lallai bai taɓa sa cewar da an kafa ma ƙasa takunkumi ba dan an yi juyin mulki, ka ga wannan shugaban ya haƙura da wannan mulki ya dawo da shi na farar hula. Duk da haka sai ya riga ya ga dama, domin dai kowa san cewar shugaban ƙasa fa ya fuce wasa, domin in dai a nan duniya ne, to lalle fa duk abin da shugaban ƙasa zai maka, to sai dai fa Allah ya rama ma, amma ba wani mutum ɗan uwanka wanda zai iya rama maka. Mafi yawanci yanzu, kamar yadda na gaya muku, ko da an yi juyin mulki, da matuƙar wahala kaga an je an kama yaƙar shugaban ƙasa, saboda idan ka ce lalle kai a matsayinka na wata shugaban ƙasa za ka yaƙe shi, to haka nan za a kama jama'a dinga kashewa haka kawai babu gaira babu dalili. To shi yasa kake gani ko da an samu irin wannan kuskure, lalle an riga an yi juyin mulki, kake gani kawai akan haƙura a ƙyale mai mulki ya ci gaba da mulkinsa. Domin wayannan ƙasashe da aka yi juyin mulki irin Mali, Burkina Faso da Nijar, lalle kana gani lokacin da aka yi wannan juyin mulki a wayannan ƙasashe, lalle an so a yaƙe su. To amma kuma daga baya sai suka haɗa kansu, inda suka ce lalle duk shugaban ƙasar da ya kuskura ya kai musu hari, to lalle su ma za su haɗa kai su yaƙe shi. Wanda ina ganin sanadiyar haka lalle aka fito aka dinga ba waɗancan shugabanni shawara cewa lalle kar su yaƙe su, domin idan an yaƙe su an san fitina ce kawai za a tayar, wacce kuma a ƙarshe mulkin nan da ake so a karɓa daga hannunsu lalle ba zai taɓa ƙwatuwa ba. Ƙarshe kaga a zo a kama talakawa a kashe su, wanda su ba su ji ba ba su gani ba. To dalilin haka ina ganin shi yasa aka ƙyale su, wa'inda wa'innan mutane ba yaƙe su ba, wanda kuma har yanzu lalle suna nan sa ci gaba da mulkin su kamar yadda suka saba. To amma yanzu inda an ce
An kai wa Trump hari a White House a yau ɗin nan. Kuma sannan an kai harin ne da niyyar a samu Trump a kashe shi. Amma kuma bayanai ba su fitar da tabbatar cewa an samu Trump ko ba a same shi ba, amma ana da yakinin cewa an kashe sama da mutum 40 a yau ɗin nan a White House a daidai lokacin da suke gudanar da meeting. Me yasa ake neman rayuwar Trump? Ko me yasa ake so a kashe shi? Me yawa Amurkawa ko kuma Yahudawa suke neman kashe shi? Na tabbatar da cewa wancan harin da aka yi wa Trump ya fito ya tabbatar da cewa ba ƙasar Iran ce ta kai masa ba, kuma haka wannan ma ya tabbatar da cewa ba ƙasar Iran ce za ta kai masa ba. Amma kun san me yasa ake so a ga bayan Trump? Trump dai a yanzu haka yana tsaka mai wuya, rana zafi inuwa kuna. Trump yana cikin masifa, yana cikin tsaka mai wuya, ya rasa ina zai sa kansa. Ya ƙi yaƙar Trump, ya ƙi yaƙar Iran, ya yaƙi Iran ya shiga masifa, kuma ya ƙi yaƙar Iran a kashe shi a kawo wanda zai yaƙi Iran. Kuma yaƙar Iran shine sanadiyar karyewar ƙasar Amerika da dukkan ƙasashen da suke goyon bayan yaƙar Iran. Yanzu dai gashi Trump yana cikin ƙasa mai wuya, yana cikin tsaka mai wuya. A daidai lokacin da suka samu saɓani da shi da Benjamin Netanyahu, wanda aka ce sun yi zage-zage saboda dai kadde a yaƙi kadde, saboda ya janye yaƙar jamhuriyar musulunci ƙasar Iran kenan. A bayanan da yake zuwa mana a jiya jiyan nan ma ya shirya ya yaƙi jamhuriyar musulunci, kuma ba a san meye dalilin da yasa ya fasa ba. Duk da cewa sun san da cewa jamhuriyar musulunci a wannan karan idan suka yaƙe ta za ta yi musu dukan kawo ƙare, za ta yi musu dukan karya tattalin arziki, kuma za ta ƙara kunyatar da su a idan duniya. To wannan abin Iran yake a wannan abin Trump yake gudu saboda ya tabbatar babu nasara. Amma kun san su Yahudawa idan su a rufe suke. Duk duniya ba su da wata ƙasa da suke ganin ita ce barazana, ita ce za ta hana su cika burinsu, ita ce za ta hana su tsaiko a cikin abin da suke buri irin jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Kuma suna da yakinin cewa su fa ba za su iya yakarta ba, amma ƙasar America a tunaninsu za ta iya yakarta. A lokacin da ƙasar America ta tabbatar da cewa ita ma ba za ta iya yakarta ba, take neman hanyoyin da za ta bi ta yi sulhu wajen shirya da jamhuriyar musulunci, saboda sun gwada sun gwada sun ga abin ba daɗi. To a yanzu fa haka Trump yana cikin masifa, yana cikin masifa rashin yakar jamhuriyar musulunci ƙasar Iran kenan. Idan ya yaƙe ta zai faɗi, idan kuma ya ƙi yakarta za a kawar da shi a kawo wanda zai yaƙe ta. Duk da dai ba sharri ba, duk da dai ba nasara za su samu a yakar su ba. To a yanzu haka an kai wa Trump hari, kuma ba a san halin da yake ciki ba, kuma an buɗe wuta an kashe sama da mutane 40 daga cikin manya-manya na gaban Trump, wanda har yanzu ba fito an tabbatar da cewa su waye a kashe ba.
Wannan shine rana zafi inuwa kuna. Wannan shine ba zan yi ba a kashe ni, kuma in yi mu ji kunya. Kuna tunanin cewa Trump ina zai ɗauka ne? Zai ɗauki domin ya tsira da ƙasar.
Wannan da kuke gani suna ɗaya daga cikin wanda muka kama. A baya mun nuna muku nasarori da muka samu, musamman masu shiga gidajen mutane da shaguna suna sacen wayoyi, da kuma masu amfani da adaidaita sahu, wato suna sane na wayoyi, wanda mutane da yawa sun gane su. Yanzu haka ana ci gaba da bincike. Waɗannan kuma, to waɗannan fa 'yan fashi ne da makami. Su ba wai sane suke ba ko sata ba, abin ya fi ƙarfin nan. Su ne iyayen gidan wayancan, su fashi suke yi da makami. An kama su, an same su da wasu kayayyaki da suke fashin da shi, gashi nan kuna ganin su, makamai, wukake ga su, sannan kuma har waya ma an samu a su. To dai ga su, za ku ji daga bakin su irin abubuwan da suke da kuma irin wato makaman da suke amfani da shi da wuraren da suke zuwa. Bari mu fara daga wannan. Yin magana da ƙarfi. Me sunanka?
Sunana Aminu Muhammad.
Na'am?
Aminu Muhammad.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 28.
A ina kake da zama?
A Sabon Titi.
To, ga ka a Bompai. Gaskiya za ka gaya mana me kai aka kamo ka?
Eh, mun to a titin Magwan muka karɓi waya.
Ba ne ku karɓi waya ba?
Muka tare wani muka kwatan mai waya.
Da me kuka ci wayan?
Da makami.
Na wukar?
Gatan.
Ta waye?
Ta wuce.
To ba mu labari, ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwa?
Wannan shine shekara ta ta farko da na fara wannan abu.
Da kai da da kuke yi?
Da ni da Abba da Mujahid.
Ina Abba? Ina Abba? Ya sunan ɗin ka ce?
Mujahid.
Na Mujahid. To kamar da me kuke amfani abin hawa wajen fita wannan fashi na wayoyin mutane?
Da mashin ɗin.
Na?
Da mashin ɗin.
Wani irin mashin?
Mai kafa biyu.
To bayan nan wurin ina ne kuma kuke zuwa kuke yin fashi na waya din? Wani wurare kuke zuwa?
A titin Magwan ne kawai muka karɓa.
Sai ina kuma kuke zuwa?
Ba mu je ko ina ba daga nan.
Suna? Kai da ƙarfi mana.
Sunana Abubakar Aminu.
Shekaru?
Shekara ta 24.
Unguwa?
Ina zaune a unguwar Gaidadiga.
Me kai aka kamo ka?
Na yi ƙwacen waya.
A ina?
A nan titin Magwan.
Da me aka yi amfani wajen ƙwacen waya?
Da wuƙa.
Da kai da akwai?
Da ni da Aminu da Mujahid.
Suna?
Mujahid Muhammad.
Shekaru?
23.
Unguwa?
Na yi ba.
To, ga ka a wajen 'yan sanda, me kuka yi?
Wace muka yi aka kama.
Da me kuka yi ƙwacen?
Da wuƙa.
Wani abin hawa?
Babur ne mai kafa biyu.
To kai na ga kaman in kuka duba fuskar wayannan za ku ga cewa ta bambanta da ta wannan. Kai ya kuke da waɗannan?
Ni da na kira na suka yi na tuka babur. Na faka sai suka ansu. Mun tafi sai aka riƙe mu aka kama.
Ya kake da su wayannan?
Ni wannan ban san shi, wannan na sani.
Wannan baka san shi, wancan ka sani. To shi wancan din a ina ka san shi?
Wancan yana sai da kankara ne da azumi, ni ina siyarwa kwana gandu da shi ɗora jiranci. To in muka je gidan kankara na Sharaɗa aka sako mana a mashin, in muka ɗauko na gandu da shi ajiye mun a wuce mai da shi, a nan muka haɗu da shi.
To ya aka yi aka shiga kuma harkar sata?
Wallahi Allah ranar tsautsayi ne na.
Eh, a gaya mana a cikin kuwa ya kawo maganar a yi sata.
Shi asali yanzu taba yake siyarwa, sai ya kira ni ya ce in zo mu je Yan Kaba. In yi mana tuƙi za mu anso taba. To ya ce dai suna ƙwace mai taba in sun siyan mai, da muka je sai mai taba ya ki bari ma ya dinga bala-bala. Mun to a mashin sai suka goni yana taɓa waya a babur. Sai suka ce mun tsaya, da na tsaya sai suka je suka anso.
Su wa kenan?
Wannan mutum.
Eh.
Sai suka je suka anso ta suka da suka wuce, na murɗa babur muka.
To yanzu an tambaya kai ya aka yi ka koyi wayannan, ya za a ce kenan? Dalilin waye? Na? To a taƙaice dai akwai abin da nake so na muku, irin wannan yawancin matasa ba komai da yake sa su wato fada irin cikin wannan hali ba sai mu'amala da abokantaka da ɓata gari. Kana ganin wannan za ka ga cewa akwai alamun daga fuskar sa kamar bai daɗe da shiga ba. Za ku ga shi kamar bai gama canjawa kamar su ba, su kuma gashi nan. To jan hankali daga iyaye shine ya kamata kuna kula da irin yaran da 'ya'yanku suke mu'amala da su, wanda in ba ku kula sai ku ga a ƙarshe suna fada irin waɗannan halin ɓata gari. Ubangiji Allah ya kiyaye. Waɗannan da kuke gani fa laifin su fa babba ne, babban laifi ne, sunansa fashi da makami, kuma za a gudanar da su a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane.